Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
445. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Musoma da fadar shugaban ƙasa, inda a safiyar yau ɗin nan Lahadi, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya gana da wani wakili na musamman aikakke daga shugaban ƙasar Chadi, cewa da wato ministan ƙasa kuma magatakarda a ofishin shugaban ƙasar Chadi, cewa da Dr. Ahmad Ahmad Alabo, wanda ya zo da wani sako na musamman zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. Bayan tattaunawar da suka yi a ganawar, shi dai Dr. Ahmad ya shaida ma abokan aikinmu cewa tabbas daga cikin makwabta ga Nijar, ƙasar Chadi tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ke makwabtaka ta kudda kudda ita, bisa ga irin yadda suke da al'ummomi ɗaya, al'adu ɗaya, kuma wato zumunci tun na gadin gadin. Haka zalika a ɓangaren kasuwanci, kai kawo na jama'a da kuma sauran al'amura na siyasa da sauransu, da kuma rayuwa ta yau da kullum. Ya ce ƙasar Chadi da ƙasar Nijar ƙasashe ne guda biyu aminan juna, abokan juna, 'yan uwan juna, waɗanda a kowane lokaci suke haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin cewa sun fito da tsari na kula da cin gashin kansu da kuma tabbatar da cikakken 'yancinsu da ma ƙoƙarin bunƙasa tattalin arziki na tsakaninsu da kuma kyautata halin rayuwar al'ummomin da ke tattare da su. Ya ce a kowane lokaci ya kawo ziyara a nan Nijar, to ya jin tamkar yana a ƙasarsa a ƙasar Chadi. A nan Nijar, ya ce gida ce gare shi kamar yadda ƙasar Chadi take gida gare shi a kowane lokaci. Haka yake shi idan ya zo ziyara aiki a nan. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da wannan zumunci tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa dangance da kikikakaɗin da ke tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar Benin, a ranar jiya majalisar ceton ƙasa ta fitar da wata sanarwa wacce a cikinta ta yi tir da Allah wadda da irin take-taken da ƙasar Benin take yi wa Nijar tun juyin mulkin da aka yi na ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 kawo yanzu. Yau kusan shekara ɗaya kenan, ƙasar Benin ko da wani lokaci a ƙarƙashin jagorancin shugabanta da yake tinƙaho da goyon bayan wato turawan mulkin mallaka suke ƙoƙarin kawo ta da zamana tsaye a cikin ƙasar Nijar, suke ƙoƙarin kama Nijar farmaki na yaƙi. Duk wannan bai ishe su ba, har suka kai inda suke ƙoƙarin hana ruwa gudu dangance da duk abubuwan da Nijar ta bullo da su na kula da bunƙasa tattalin arzikinta, kamar ire-iren abubuwan da suka wakana a kwanan baya-bayan nan, waɗanda a cikin wannan sanarwa gwamnatin Nijar ta ce ta yi Allah wadai da irin yadda Benin ta take dukkanin ƙa'idodi na yarjejeniyoyi guda uku waɗanda aka sa hannu a kansu tsakaninta da Nijar da kuma tsakaninta da ƙasar China, domin wato loda man ɗanyen mai na Nijar zuwa ƙasashe ko kasuwanni na duniya. Kamar yadda kuka sani, Nijar ta gina bututu na mai tsawon kilomita 2000 tun daga yankin Difa har zuwa gaɓar teku na ƙasar Benin, tare da ba hannun ƙasar China da kuma yarjejeniya tsakaninta da Benin saboda wucewa da wannan mai da kuma loda shi. Amma kash, sai gashi dangance da haka shugaban ƙasar ta Benin yake ta ɗaukar matakai iri-iri na rashin hankali waɗanda suka kawo cikas ga wannan fatauci da ya kamata a ce ƙasashen guda biyu ko kuma guda uku da ƙasar China sun ci moriyar wannan arziki da Allah maɗaukin sarki ya hore mana. Bugu da ƙari, wannan duk bai ishe su ba, sai gashi suka yi ƙoƙarin cafke mutanenmu waɗanda suka je domin su sa ido a lokacin da za a loda wannan mai akan jirgin ruwa, don Nijar ta san wato gangar mai nawa aka cika aka loda akan jirgin ruwan, wa da wa aka ba, wa yake da haƙƙi a cikin wannan fatauci da za a yi. Amma ƙasar Benin ta hana ai haka, inda ta kame mutanenmu guda biyar waɗanda aka tura domin wannan aiki na sa ido, kuma ta jefa su kurkuku. Dangance da haka, majalisar ceton ƙasa ta Nijar ta yi kira ga wannan babbar ma'aikata ta haƙo da man fetur ta ƙasar China da ake kira WAPCO da ma gwamnatin ƙasar China da su tashi tsaye kansu, su cika alƙawulan da suka ɗauka tsakaninsu da Nijar da kuma tsakaninsu da Benin, su tsaya a yi yarjejeniya ta gaskiya akan ƙoƙarin bibiyar haƙƙin juna domin hidda ma kowa haƙƙinsa. Ƙasar Nijar ba ta ma kowace ƙasa ƙeta. Ƙasar Nijar tana iya ƙoƙarinta ne domin ta samu ta more da arzikin da Allah maɗaukin sarki ya hore mata a cikin ruwan sanyi da lumana, tare da haɗin gwiwar duk wata ƙasa wacce take buƙatar ta zo a dama da ita a cikin wannan hada-hadar. Amma idan aka ce Wata ƙasa tana ƙoƙarin ta hana ma ƙasar Nijar cin wannan moriyar, tana ƙoƙarin ta kawo ma Nijar cikas, ta kawo mata tashin hankali, to ƙasar Nijar za ta yi aulawa daidai ita, kuma za ta bi hanyoyi daban-daban waɗanda dokoki na ƙasa da na duniya suka ba da domin ƙwato haƙƙoƙin 'yan Nijar baki ɗaya. Saboda haka a yau ƙasar Nijar ta tsaida tura wannan man fetur zuwa ƙasar ta Benin, kuma za ta ɗauki waɗansu matakai a nan gaba domin ƙwato haƙƙinta. Za ta shiga a kotoci na duniya, za ta shiga a duk inda ya kamata a shiga da doka domin tabbatar da gaskiya da 'yancin ƙasar mu baki ɗaya. Take-taken da ƙasar Benin take yi na ganin cewa za ta biyan buƙatar turayen mulkin mallaka ko ta ba su wata dama ta kawo ma Nijar farmaki, saboda sun yi sun leƙa ta ko'ina, sun bi ta sama, sun bi ta ƙasa, sun ta hagu, sun bi ta dama, ba inda ba su shiga ba, sun kasa samun hanyar da za su iya kai ma Nijar yaƙi. Amma sai aka mallake ga Benin, ake ƙoƙarin a kawo wani tadar zamani tsaye, ana wani soki burutsu saboda Benin ta ba su dama su kawo mana farmaki. To idan Allah maɗaukin sarki ya da hakan ba zai faru ba. Kuma wannan sanarwa tamkar gargaɗi ne da jan kunne ga ƙasar ta Benin, saboda ta san ta yi kuma ta san abin da ya kamata ta yi domin kyautata halin rayuwar al'ummarta a cikin tsanaki, cikin kwanciyar hankali, tare da abokan juna, 'yan uwan juna, dangin juna, makwabtan juna, kamar yadda muke shekaru aru-aru tsakanin Niger da kuma ƙasar Benin. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora. A ci gaba da labaran, mu sanar da kucewa ministan da ke kula da sha'anin ruwa da tsafta da kuma kariyar muhalli, Kanal Abdullahi Mai Zama, to a ranar jiya ya kasance a yankin jihar Maradi, inda ya gudanar da ziyarce-ziyarce da dama. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Abubakar Muhammad Murfi da kuma Nasiru na Kakale.
Bayan ziyarar gani da ido a kwanakin baya wadda ta kawo minista da tawagarsa a nan wasu jihar Maradi, inda ya gudanar da ziyarce-ziyarce a cikin ma'aikatan da ke ƙarƙashin ofishinsa da kuma irin bukatun al'umma abin da ya shafi kare yanayi, samar da ruwan sha tsaftatacce ga al'umma a cikin gundumomi guda uku, kama da gidan Rinshi, Tasawa da Madarunfa. Ministan haƙo ruwa, tsafta, kare yanayi da gandun daji, wato Kanal Mai Zama Abdullahi, ya sake dawowa a nan fuskar jihar Maradi, musamman a garin Unguwar Mata da ke cikin gundumar Madarunfa, wurin da ke da babban rijiyar nan ta haƙo ruwan sha ga al'umma na garin Dan Isa da kuma waɗansu ƙauyuka guda 18 da ke bisa hanyar tsakanin Unguwar Mata da Dan Isa, da su marasa ido a game da ayyukan da shugaban ƙasa mai girma Birgidiya Abdulrahman Tchiani da gwamnatin sa suka umarce a yi dangane an gyara bututun ruwan da ke tashi daga nan Unguwar Matar zuwa garin Dan Isa, wanda a wani ɓangaren yake buɗe sanadiyar wani raman ibar yashi ko tsakuwa da al'umma suka buɗe, wanda bututun ke ga hidi. Tare da rakiyar gwamnan jihar Maraɗin, kwantarola jihar na 'yan sanda Isu Mamman, ministan haƙo ruwan tsafta, kare yanayi da gandun daji Kanar Mai Zama Abdullahi ya isa a garin ne na Unguwar Mata gani da idanu yadda ake tafiyar da ayyukan. Daga zuwa ministan ya yaba ainihin da ganin yadda ya ga ana tafiyar da aikin, ya ce kuma wannan wani babban farin ciki ne wanda zai isa da shi a babban birnin Yamai, kuma ya isar da wannan sako ga shugaban ƙasa wanda ya ba da umarnin a tafiyar da wannan aiki cikin ɗan takaitaccen lokaci. Kamar yadda shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar mai ci a wannan lokaci, Brigadier Abdulrahman Tchiani, ya buƙaci ga al'ummar jamhuriyar Nijar da su yi kishin ƙasarsu su kuma tsaya da digadigansu da dogaro da kai. Injin ministan ya ce hakan kaɗai magani ya kori shi, abin da idanunsa suka gane mashi da kuma tawagar da take mara masa baya. Bangaren al'umma suna ci gaba da nuna godiyarsu matuƙa ga hukumomin koli kan yadda idan suka ɗauki alkawali sukan cika cikin takaitaccen lokaci. Kawo yanzu dai aikin na kankama yadda ake buƙata, wannan kaɗai zai tabbatar ma al'umma cewa za ya kawo ƙarshen wannan aiki cikin ɗan takaitaccen lokaci kuma ya zama sai tarihi.
A jihar Diffa a ranar jiya ne gwamnan jihar ta Difa ya jagoranci sabgar soma sayar da abincin dabbobi a farashi mai rahusa. Abokin aikinmu Abdulrahman Bukari da ya halarci bikin ya aiko muna da wannan rahoto.
Bikin kaddamar da wannan tsari na saida cimakar dabbobi, a musamman ma ciyawar nan da aka inganta da masara a farashi mai rahusa, an gudanar da shi ne a ranar jiya Subdu a nan cikin harabar ma'aikatar jiha mai kula da kiwo da lafiyar dabbobi. Biki kuma wanda gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya jagoranta. A jimilce dai a wannan aji na farko ton 300 ne na wannan ciyawar da ake kira Luzerne Enrichie au Maïs ofishin ministan da ke kula da harkokin kiwo da lafiyar dabbobi ya turo zuwa ga makiyayan jihar Diffa. Akan haka dai gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, Ya kawo godiya wadda ba misali zuwa ga magabatan CNSP akan wannan kulawa ta musamman zuwa ga makiyaya tare da dukiyoyinsu gaba ɗaya.
Sanin kowa ne dai cewa damunar da ta shige ba ta yi kyau ba a nan jihar Difa. An yi ƙaramcin abinci, an yi ƙaramcin cimakar dabbobi. To tun da wuri muka yi rahoto zuwa ga gwamnati, zuwa ga ministan noma da kiwo. Kuma sun taimaka mana tunda a lokacin nan suka gaugawa suka aiko mana magunguna na dabbobi. An yi ma dabbobi shaushawar rigakafi, an ba su vitamin don saboda su samu su tsallake wannan hwari. To tun a zamanin nan mun kwatanta musu cewa muna buƙatar cimakar dabbobi. Ga shi yau Allah ya sa kaɗan daga cikin irin abubuwan da ya kamata a aiko mana ya fara isarwa. Shi ne muka zo yau mu amshe shi a nan ma'aikatar kiwo, kuma a fara saida ma makiyaya don su samu su ci makar da busashensu. Mun samu tan 300 na abincin dabbobi. Muna so mu yi amfani da wannan dama don mu isar da sahihiyar godiyarmu ga gwamnatin CNSP, musamman ma ga shugaban ƙasa da Prime Minister. Kuma mu isar da godiyarmu ga ministan noma da kiwo da wannan taimako da suke nan suna yi ma jihar Difa.
Banban da wannan tallafin da magabatan wannan ƙasa tamu sun ɗauki alkawalin turo ton 4,600 na cimakar dabbobi, wannan kuma domin ci gaba da taimaka ma makiyaya tare da dukiyoyinsu har zuwa sabkar damuna a nan cikin lardin Difa.
Sai mu karkare waɗannan labarai da kuma wannan labari daga jihar Damagaram, inda bayan da ya kai ziyara a yankin jihar Agades, shugaban ƙungiyar wasan ƙwallon kafa ta Nijar Fenifoot, cewa da Kanal Manjo Jibrila Hima Hamidu, ya samu isa a yankin jihar Damagaram, inda ya gudanar da ziyarce-ziyarce na ofisoshi daban-daban da ke ƙarƙashin jagorancinsa. Ismailu Usman da kuma Lawali Usaini na tare da shi a waɗannan ziyarce-ziyarcen da ya gudanar, ga kuma rahoton da suka haɗa mana akai.
Daga isowar shi birnin Damagaram, shugaban ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa na ƙasa gabaki ɗaya ya gana da mai girma gwamnan jihar Damagaram, Kwananal Isu Labo, domin bayyana mashi ma'anar wannan rangadi da yake a cikin wannan jihohi namu na wannan ƙasa tamu, domin inganta maganar wasan ƙwallon ƙafa, kuma da gani da ido irin gurare da wannan ƙungiya ta wasan ƙwallon ƙafa ta ɗauki yaunin sabanta su kuma da gyara guraren nan daban-daban. Bayan nan Kwananal Fele ya kasance a nan hilin wasan ƙwallon ƙafa Lawan Didi Manzo don ya ga halin da hilin wasan nan da yake ciki, ganin irin matsalolin da gare shi hilin wasa na ƙwallon ƙafa na wannan jiha ta Damagaram, inda a nan ya ba da umarni domin a samu hanyoyin da za a gyara wannan hilin wasa don a samu a gudanar da wasannin da ya kamata. Daga nan sai ya gana da duka wanda suke da ruwa da tsaki a basa kan harkar wasan ƙwallon ƙafa na jihar Damagaram da jihar Difa. Mataimaki na shugaba na ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta jihar Damagaram, Ahmadu Bubakar, ya isar da saƙo na barka da zuwa da duka tawagar da take ruwa ma shugaba na ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa a baya. Daga nan sai shi shugaba Kwananal Jibril Hima Hamidu Fele ya bayyana ma'anar wannan rangadin nashi.
Abin da ke ni, kun san tun shekarun baya na saba ziyarke mutane, mu samu mu yi magana tsakaninmu, mu fahimta juna, muna sa hannu da hannu mu samu football na Niger ya kara gaba.
Mu bayyana muku kuma ya ci gaba da ziyarce-ziyarce, inda ya kai ziyara a nan cibiya ta ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta jihar Damagaram, Ligue Regional de Football, ganin irin sabanta da aka yi, ina aka kwana bisa kan aikace-aikace. A halin yanzu dai muna iya cewa an ɗauki kusan kashi 99%. Daga nasu waje, shugaba na ƙungiya ta wasan ƙwallon ƙafa ta tsotsa baki ta Murya, Abdulsalam, ya nuna cewa irin tattali da ya kamata a yi kamar haka.
Galgadi da aka yi a nan, wannan abu ne na kowa da kowa. Kenan kar mutane su bari abu ya lalace.
Bayyana muku kafin ya bar birnin Damagaram, Kwananala Jibril Hima Hamidu Pele ya kai ziyara zuwa ga tsohon ɗan jaridan nan mai kula da harkar wasannin motsa jiki Garba Kabiru don ya ga irin halin da yake ciki a wannan lokacin.
To madala masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, Sidi Abdurrahman Sha'ibu na nan tahi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki ga baki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri kamar yadda kuka gan shi kuka ji. A nan nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.